Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na SAB Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau, zan koya muku yadda za ku sauke application na Android keyboard, Arabic Android keyboard a cikin wayar ku. Misali, akwai wanda ya mun tambaya yake cewa dan Allah su ɗaliban ilimi ne haka na ɓangaren Arabic kenan, to suna so su sauke keyboard mai kyau haka a cikin wasu, to amma ko ba su hanyoyin da za su bi su sauke keyboard din ba. To wannan yasa da yayin wannan tambaya yasa na to zan samu yi bidiyo akan wannan abu an kai channel, saboda akwai masu buƙatar irin wannan abun. Da Allah ina so idan kai bako ne a cikin wannan channel ina baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sama tunda za ta da abin da dora zai sami sa zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi in zaka ɗauko keyboard na Arabic a cikin wayarka? Hanyoyin da zaka bi shine zaka buɗe menu ɗin wayar kamar haka, sai ka je Play Store. Kowa da ya san Play Store a cikin waya, ba sai na tsaya na dogon bayani akan sa ba. Wannan shine Play Store kamar yadda kuke kallo. Wannan shine Play Store, wannan shine Play Store. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka kamar yadda kuke gani, bayan Play Store ya buɗe, sai ka zo nan gun da aka ce search for game and application kamar da kuke kallo, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka rubuta best Arabic keyboard. Kamar yadda kuke kallo, bacin ka rubuta kamar haka, sai ka saka wannan gun da aka ce kai searching ɗin kamar haka, sai ka taba searching. Bayan yayi maka searching, za ka ga ya watsa su da yawa. To daman abin da yasa muka ce za mu bidiyon kamar haka, kamar da kuke kallo, mutane da yawa idan suka yi searching ɗin sai su ɗauko keyboard, Arabic keyboard ɗin, sai kuma su ga ba irin wanda suke buƙata ba ne. To amma ni a binciken da na yi, wannan da kuke gani best Arabic English keyboard ɗin, kuna kallon sa ko, mai MGS ɗin nan Game Studio, MGS Game Studio, to shine asalin mai kyau ɗin. To ya za ka download ɗinsa zuwa cikin wayarka? Sai ka taɓa shi kamar haka. To daman ni ban yi download ɗinsa a cikin wayata ba, saboda idan kai download ɗin abu wasu mutane ka koya musu, za ga sun ɗauko akasin abin da ka ɗauko. Da haka zan iya store ɗinsa a gaban ku kamar da kuke kallo. Wannan shine best Arabic English keyboard Arabic typing, kuna kallo ko? To sai ka zo kansa, za ku ga an kuka je za ku ga wajen mutum miliyan 1 ma sun yi download ɗinsa da wani abu. Gashi nan 9.5 megabyte shine nauyin sa. To sai ka zo nan gun da aka ce installing, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa installing, sai ka jira shi ya gama shigowa. To kun ga yanzu application ɗin ya gama shigowa. To ya zaka saita shi? Ya zaka saita shi zuwa kan wayar taka? Shine abin da zan koya muku insha Allah. Sai kuma free ɗin waya kamar haka. Wayansu mutanen za su yi download application, to amma kuma sai ta sai zama musu wahala. Misali, kamar da kuke kallo, wannan application ina cikin wayata. To gashi an rubuta kamar haka. Wannan shine application da muka ɗauko, best Arabic keyboard, kuna kallon sa ko? Wannan ga mouse ina kai, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zai yi searching, sai ka jira shi. To kun ga yanzu gashi ne muku tambaya, gashi nan ya ce da ku, "Do you agree with required terms and conditions?" Gashi nan dai muku dogon turanci, sai ku ce da shi "I agree" ɗin nan kamar haka, ku taba shi. To mataki na farko da aka fara saita shi shine zaka zo nan gun da aka ce enable ɗin nan. Wannan gun da aka ce enable, kuna kallon mouse ina akai, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ga wani guri da aka ce best Arabic key, wannan English keyboard nan kamar da kuke kallo, sai ka sa masa tick din guta haka, ka taba shi, sai ka sako nan gurin, sai ka sa OK. Bayan ka sa OK, to haka gama stage na farko kenan. Sai ka koma baya kamar haka. To ko da sun turo maka talla, in data ka tana buɗe ne, za ka suna turo maka wannan tallace tallacen. Ba sun turo maka talla ne, sai ka dan tsaya wuce, ka dan jira ka dan, kamar da kuke kallo gashi nan ina tafiya, sai ka dan jira tallan ka dan ya wuce. In data ka a buɗe take ma ba zai nuna maka wannan abun ba, amma saboda data tana buɗe ne sai nuna maka tallace tallacen. Da bacin tallan ya gama wucewa, sai ka zo ka taɓa wannan cancel ɗin kamar da kuke kallo, ka taɓa shi kamar haka. Kun ga wannan shine enable, mun yi setting na farko kenan. To ya zaka kai setting na biyu? Wannan gurin aka ce set keyboard, sai ka taɓa shi kamar haka. Kuna kallo ko?
To gashi nan suka taba ga wani guda aka ce Arabi, kuna kallon sa ko, best Arabic English keyboard, kamar da kuke kallon mouse ina kai, sai ka taba masa tick din tick kamar haka. Kun ga ya buɗe, ya installing kenan. Wannan tallan suka sake taba alamar cancel ɗin kamar haka. To kun ga yanzu mun riga mun install na Arabic keyboard. To ya za a nuna muku inda za ku yi aiki da shi? Misali zan kuma sai kuma free din waya kamar haka. Bayan ka kuma free, to yanzu zan shiga ɓangaren message saboda in kwatanta muku inda za ku yi aiki da shi. Sai ka buɗe message ɗinka kamar haka. Sai misali zan tura sabon sako, sai ka taba kamar haka. To kun ga gashi nan ya sai da kansa, kun gan shi nan ko? Tun daga gashi nan numeric ɗinsa na lambobi gashi nan tun daga 1 har zuwa 9 gashi nan kuna kallo gashi nan. Gashi nan wahid, isna, thalatha, arba'a, khamsa, sitta, saba'a, thamaniya, tis'a, gashi nan dai har zuwa dai 9 kenan. Ga alifin bawon ɗinsa na kamar da kuke kallo, kowane harafi akwai shi a nan gurin. To ga wani guda aka ce kalimat, kuna kallo ko? Kuna kallo ko? Wannan kalmomi ne. Misali idan kuna yawan chatting da mutum haka, kamar irin mutum yi maka rubutu haka, kana so ka kamar masa da reply akan lokaci ba ka tsaya zaman rubuta ba. To gashi nan, ga nan gun ya ce masha Allah. Kamar kuna chatting da mutum, wannan ina maka magana ba ka tsaya zaman rubuta masha Allah ba, to in ka taɓa wannan gurin kalimat din zai turo ka nan gurin, sai ka sa masha Allah. Gashi nan, nan gurin jazakallah, nan gurin gashi subhanallah, nan gurin gashi nan alhamdulillah, nan gurin insha Allah, nan gashi nan astaghfirullah. Gashi nan kuma misali in zaka mutum ma wannan rubutu, kamar zaka yi wani rubutu haka, ba ka tsaya zaman rubuta bismillah ba, nan ma kana tabawa gashi nan zai rubuta maka bismillah. Wannan gashi nan gurin kabbara ne, gashi nan Allahu akbar, gashi nan, nan kuma jalla jalaluhu, gashi nan, nan ga gurin Muhammad, kamar mutum kuna chatting isa da kai Muhammad Rasulullah, to bai ka sha zaman rubuta ba, zaka ce da sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan, nan kuma dogon sallama ce, kamar misali kana so wannan kai dogon rubutu akan wani abu, nan gurin ka zo ka ce gashi nan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, gashi nan kamar inda kake kallo. Gashi nan idan mutum maka sallama kamar inda ake sallama nan a ce da kai salam ɗin ko kuma assalamu alaikum, to kana so ka mutum reply, gashi nan an ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kamar inda kuke kallo. Gashi nan kaifa haluka, na ɓangaren tambayoyi kenan, misali kamar na yau da kullum, gashi nan ana bi khairin alhamdulillah, gashi nan duk dai akwai abubuwa gashi nan na muhimmanci da yawa a ciki. To nan kuma idan ma kaga kuma daɗin da shi wannan keyboard ɗin namu, idan kana chatting da shi misali da Arabic, ba sai ka sha wahala kulle ka kuma wani, zaka iya taɓa English kai tsaye imai da kai turanci, gashi nan ka gani ko? Idan turancin bai maka ba, sai ka koma Arabic ɗinka, gashi nan alifin ba'un. To misali sai wannan abu na farko kenan nuna muku a cikin wannan keyboard. To sai kuma abu na biyu mai ƙayatarwa da keyboard ɗin ke burgen da shi, kamar a ce wannan kala kun ganta gashi nan dai kuna kamar da kuke kallo, ina aiki da kala ash kala. To in bata yawan ba, ga wani guri mai alamar Teams ɗin nan kamar da kuke kallon sa, wannan mai alamar jita din, in ka taba shi, kai kun gani ya saka wata tutar ko gashi nan ya saka tutar musulunci gashi nan. In wannan kala bata maka ba, sai ka sake taba shi, gashi nan ya ba da ta kalar daban. Idan wannan ma bata maka ba, sai ka sake taba shi kamar haka, kun ga ya ba da ta kalar mai kyau, ga wata ma purple ita ma mai kyau fa. Idan mata bata maka ba, sai ka sake tabawa, zai baka wata. Idan ita ma bata maka ba, sai ka sake tabawa, zai baka wata. To kun ga sunan da kala kala, kun gani ko? Kun gani sunan kala kala, sai wacce ka zaba, sai wacce ka zaba, kala kala. To bacin nan kuma ina da emojis, misali kamar a ce in kuna chatting irin mutum i baka nishaɗin nan ko i baka dariya ko baka haushi, kamar irin na WhatsApp ɗin nan. To shi daɗin daɗa ma gaskiya emojis ɗinsa sun fi na WhatsApp kyau ma, saboda yana da abubuwa na ƙayatarwa masu kyau da yawa. Kamar misali ka taɓa su ka gansu ko kala kala, gashi nan ga na gwalo nan, ga na wannan na irin abu ya tsorata ka nan da sauransu, ga na kuka duk ga su nan, ga na hawaye nan, ga na waye, kai kowa ba bashi a baya fa, har masoya ma ga su nan, a'a su ma masoya an saka su a cikin wannan Arabic keyboard. Gaskiya wannan keyboard yana ji da kufa. Bayan nan kuma misali ga ɓangaren lokaci shi kuma a ciki shi ma wannan ga wani ɓangaren shi ma na daban, shi ma ka gan shi nan, gashi nan kannuka ne, aladu ne nan, gashi nan zakara ne da sauran abubuwa da gashi nan dai na ƙayatarwa kuna kallo. Kai amma gaskiya yana da images mai kyau fa. Gashi nan dai abin ban sha'awa kana kallo. Wannan ma an bai maka ba, ga wani ɓangaren shi ma ka taba shi kamar haka, kun gan shi ko gashi nan. Kai wannan keyboard din ma fa ba ma sai lallai ma mai aiki da Arabic keyboard ba, wanda yake chatting ma ne da kullum zai iya ɗauko wannan keyboard din, saboda na ga yana da amfani sosai, yana da muhimmanci. Domin gaskiya emojis din nasa na cikin sa ne ma sun ƙayatar da ni sosai. Gashi nan ɓangaren tafiye-tafiye na yau da kullum, gashi nan ɓangaren ga jirgin sama suwaye, duk ga sunan abubuwa a ciki na ƙayatarwa sosai a cikin sa. Gashi nan nan ma kun gan su ko wannan buttons ne na madanni haka da sauransu, ɓangaren lokuta ne, ɓangaren lissafi ne, ɓangaren waya, duk ga sunan a ciki.
Kai, akwai abubuwa da yawa a cikin wannan keyboard. Gaskiya ya kamata dai wanda bai download ɗinsa ba ya kamata a ce sauke shi, domin na ga keyboard ɗin ya ƙayatar. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da Allah yana so idan wannan bidiyo ya yi maka daɗi, da Allah ka danna ma alamar like. Sannan kuma idan baka taɓa halartar channel ɗin ba sai yau, da Allah yana so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ce duk abin da ya ɗora ya same shi zuwa gare ka. Sannan da Allah idan ka kalli bidiyo ɗin, dan Allah ka taimaka ka min share ɗinsa zuwa ga Facebook group ko kuma WhatsApp group da sauran social network, saboda akwai masu buƙatar wannan keyboard da yawa. Idan ka watsa musu kai ma ka samu lada. Wannan yasa na samu lokaci na ɓata lokaci ne na yi wannan darasi akan sa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.